الله الرحمن الرحيم. ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 15 ga watan 9, watan Ramadan, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1445. Allah ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna dai cikin tafsirin Taisirul Karimur Rahman cikin suratu Sajada, ayata 25.
20.
21 haka. Wanda ɗan kila baya kaɗan kafin ayan ya ce wa ammal azabul ladhi qabla zalika, amma azaban da take kafin wannan ta azabar khuldi, wa muqaddamatul lahu, wacce ita ce shimfiɗa kafin wacce ta khuldu, wa huwa azabul barzakh, ita ce azabar kabari. Idan mutum ainihin akwai ni'ima a kabari, akwai azaba a kabari. Dan aljanna zai fara ni'imtuwa tun daga kabari, kamar yadda ɗan wuta zai fara azabtuwa tun daga kabari. To wancan ita ce ake ce mata ƙaramar azaba, wannan wanda aka yi magana babba ce. Faƙad zukira, an faɗi wannan azaba ƙarama bi ƙaulihi wala nuziqannahum min al'azabil adana duna al'azabil akbar la'allahum yarji'u. Za mu ɗanɗana masu, za mu dinga ɗanɗana masu min al'azabil adana kafin al'azabul akbar la'allahum yarji'un, don ko za su karyo su zo su gyara. In an ce haka kuwa ta fara tun daga azabar duniya kafin a mutu kenan. To wannan dai aya ta 21, ai wala naziqanna al-fasiqina al-mukaththibina, za mu ci gaba da ɗanɗanawa fasikai masu ƙaryatawa namuzajan min al-azabil adna, misalai daga cikin azaba ƙarama-ƙarama. Wa huwa azabul barzakh, ita ce azabul barzakh. An wuce duniya ba kai lahira ba. Fanudhiquhum tarfan minhu, mu ɗanɗana masa wani abu, wani ɓalli daga azabar, qabla an yamutu, wannan kafin su mutu ma. Wanda mutum in yi azaba ta same shi inda rabo, Sai ya karyo, sai gane laifinsa, sai ci gaba da tuba. To akwai wanda in an masa azaban sai fara kuka ne kawai. Masifa ta same shi, bala'i ta zagaye shi, wane ne ta haɗe shi, shi yanzu bai san yadda zai yi ba. Allah ka ba shi kaza, Allah ka ba shi lafiya. Baya duba shi mai laifi ne. To kuma kusan da dama haka ake. Idan misalin mutum masifa ta same shi sai dinga ganin Allah ɗaura masa masifa. Har wani ma ya tafi na cewa zai samu lada. Ta ina za ka samu lada baka tuba ba? Azaba in ta same ka, masifa ta same ka, masifa ta talauci, masifa ta ciwo, masifa ta fitina, masifa ta karewan tattali, masifa ta masifa ta dangi ma, kai har masifa ta yaya. Ce kai da wani abu da muka yi wa Allah, shi sa hankalinmu ba zai kwanta ba. Ga abinci, ga abin sha, ga abin sawa, amma hankali a tashe. Wanda bai da abincin da ya koma ga Allah sai ka ga fi wani lokaci sauƙi daga wancan ɗin. Tunda to kana da yaya kana ja in ja da su. Ga ba a yi ba, an yi ba a yi ba. Kana da mace a kullum ba za ka ji abin arziki da gare ta ba. Ra'ayinta daban, ra'ayinka daban. Ka ɗaura kaya za a je umra, ita ko ta ɗaura kayanta a tafi Majalisar Ɗinkin Duniya ziyara. Ma'anawi. To haka ita abin da take so, kai kana son a bi manzon Allah, kana son a bi sahabbai muminai da suka zauna da annabi. Kai kana son ga yadda ka shirya rayuwa za ta tafi, ita ko tana ja a aristo za a bi. Duniya za a kalla wani hali ake ciki. Me human right ta ce? Shi ne za a bi, tana da haƙƙi kaza, tana da ‘yanci kaza. To yaushe za ka samu daɗin zama? Ai babu daɗi. Da ka koma ce to Allah tuba nake. Ka nemo laifukan ka kai ta tuba, kai ta tuba wa Allah. Ka jira kila in kai sa'a wannan masifan ta zama kafaran. Ta zama kafara.
Da ya ce namuzajin min al-azab al-adna ya kabarin shi ma ko?
Eh, eh, na tun da na ga duniya, tun daga na duniya da na kabarin da na duniya su sunan su azabal adana. Ai ka ga duba ka ce wala nuziqannal fasiqina. Ko al mukaththibina namuzajan za a zawaka min al azabil adana. Shi ne sai ya ce maka wa huwa azabul barzakh. Kaga dai hayan maganan da ɗan duhu duhu haka. Ko sai ya sake ce fanudhiqahum tarfan minhu, kuma ma za a ɗanɗana masu wani ɓalli da kabari kabala an ya mutu. Shi wannan kafin su mutu duka nau'i ɗaya ne. Saboda haka nan imma bi azabin bil qatl, ko dai azabar kisa wa nahwihi, kama jara li ahli Badr min al mushrikin, kamar yadda ya samu yan Badar. Ai sun ɗauki darasi, sun ɗauki darasi abin da ba su yi zato ba ya uku. Wanda suka tsiran suka fara cewa ce kaga mutum koma ga Allah kawai. To haka wa imma inda al-maut, shi wannan duk azabul adana. Wa imma a wurin mutuwa, don kaga kamar yadda aka shiga cikin masifar nan, yunwa, kashe-kashe, ba mu ɗan adam ya zama kamar kiyashi. To ya kamata koma ga Allah. La manja minhu illa ilayhi. In ma mutane sun ki komawa ga Allah, to ya kamata bayin Allah su koma ga Allah. Sai dai in an kalla sai ka to yanzu in na yi gaskiya kuwa zai gaskiya, ce a kai wa kanka gaskiya ka samu aljanna. Kai gaskiya, ka daina ƙarya. Ba gaskiya tsakaninka na maganganu, a mu'amalarka, a mu'amalolin mu ƙarya tafi yawa da gaskiya.
A tsare amana. A kame daga wannan duniya. A ga kuma me zai faru. Wani abu sai dai jira lahira. To ko kai kaɗai ka dawo gobe kiyama, ai kaga ba za a kama ka ba. Sauran kowa da aikinsa. Saboda haka wa amma inda al-mauti kama fi qawlihi ta'ala walau tara idh adh-dhalimuna fi gamaratil maut wal mala'ikatu basitu aydihim akhriju anfusakum al-yawma tujzauna adhabal hun. Inda ka gani mai sauraro kenan, law tara idh zalimuna, lokacin da azzalumai ke cikin mata gugun mutuwa da kyakyari, wani azabar ta kai azaba ba ma kyakyari, don ko da baka ji kyakyarin bai nuna alama da sauƙi-sauƙi ba, wani kyakyarin ya wuce. Fi gamaratil maut, wato law tara la ra'aita amran aziman kenan. Kaga da kaga wannan, a ce a buɗe ma idonka, a washe ma kunnenka, ka ji abin da suke ciki, malam da kaga tashin hankali. Banda wannan wahalan da suke ciki, wani tashin hankali ne a wurin. Wal mala'ikatu basitu aidi, mala'iku sun miƙo sun shimfiɗa hannuwansu, kowa ya ɗaga abin duka, abin duka ta bakin bayan Allah na ce duka da kula ke suke duka, amma wannan magana ne Allah ya kadda gudumai ne. Na aka fara dukan mutum sai ya yi nitse a cikin ƙasa, ko da gaba ta tsinke nan ne za a ganta yana na, amma riga sun tsinke shi. Duka ne kawai ba tausayi, ba dukan rayuwa, dukan ya mutu, dukan ya wahala. Ba sai to aji sun shimfiɗo hannunsu ta ko'ina, kowa kawai ya saki hannunsa duka yake. Kawai abin da ake nema a khariju anfusakum, ku fidda rayu, ku fito da ran. Ran ta gudu ta shiga cikin jiki, wata ta shiga cikin ƙashi, wata ta shiga cikin jijiya, wani rayuwar gaba ɗaya ta gudu. Lokacin da za a fara tsatsaga har cikin jikin, wahala zai sa jikin ya buɗe, ran har ta fito waje. Ka dubi yadda ake dukan, ake matsa gyaɗa ta fito waje. Ba kuwa irin ɓarzan injin nan nake magana, ko kuma dubi yadda injinmu na masara in an zuba masa masara inda ke gurza ta fita mana da ƙwayoyi. Ai kaga shi ba wahala ma a fili yake. Amma ka kalli masara in ana kwakule inji na fidda ƙwayoyin ta, yana ga tana shan wahala. Tana shan wahala. Ka duba irin azzaluman mutanen nan, arna da yake su arna ne, ka dubi wanda irin cakulan ne suke yasa da abun nan, ka ga an ɗauko alade da ransa an sa shi a irin wannan injin fa za ka gani suna gurza shi na kuka. A ɗauko sa a sa, a ɗauko menene a sa, a ɗauko wane ne a sa da ransu ana juyawa kafin a jima ya narke, ya zama ga, ya zama ruwa, ya zama menene. Cin an jima can ka ga su na ɓallowa na faɗowa. Ka duba irin wahalan da wannan dabbobi ke sha. Ɗauko shi fa za a yi kawai, in dai kafa ta shiga to uwar jikin ma za ta shiga. To kafin ka dubi masara ita ma, in ka kalli masara ka ga yadda ake gurzarta tana tsalle tana menene, amma tsatsake ga mai feshi na feshi na mai fifita na fifita, garin masarar ta zuba a nan. Me take da suna auduga ba auduga ba, dussa ta zuba ta nan a ainihin can totuwa ta faɗa can. Ka san kuma masara na cin wahala. Da a ce to ran ne ran mutum na cikin mutum a wurga shi a wannan injin na fito da ran. Ba mutuwa in Allah ya ga dama shi harkansa. La ya mutu wa la ya haya. Daɗin wancan na nan duniya daga inda aka maka kanka a cikin wani wurin ɗin aka caka mutum irin wa'annan ƴan ƙarafan ɗan suka kurje shi ɗaya kafin ya dawo ya mutu.
Sai da ya tara gurguza ƙasusuwa. To amma wancan Allah na iya sa mutum a wannan inda ya ransa. Dinga juya ana hito da ran. Ya kharjo anfusakum. Tunda ku ne masu taurin kai ga Allah ku? Tunda ba za ku wa'incan mu'mini wa'innan fasikai. Masu to wannan shi ne sakamakon fasikai. Ai sai ce la yastawu. La yastawu. Akhriju anfusakum al-yawma tujzauna azabal hun. Kaga ma dukan ka tara wannan azabar karama ce, adana ce, ba je ga akbar ba. Thumma yukammalu lahum al'azab, dan nan a cika musu al'azab al'adana bi barzakhihim, fi barzakhihim. Wa hadhihi al-aya, wannan aya min al-adillati ala ithbati azab al-qabr, daga cikin hujjojin azabar kabari. Dan da akwai mutane masu baza mulhidai, philosophers, sun ce ai sun duba kabarin, sun buɗe kabarin ba su ga azabar ba. Yau da kanan da azabar da sun ganta, suna kallon mutumin da aka rataye, inda ana masa azaba da sun ga azaba. Ga wancan mutumin kirki da aka ce an rataye shi, ko annabin Allah an rataye, an kashe, an rataye, suna kallon sa yayi wata kaza ba su ga ni'imar ba. Ba su ga ni'imar ba. Duk da ko sun ga abubuwan da suka tun da mutum nawa aka rataye aka je na tilawar Qur'ani, ya kwana tilawar Qur'ani. Kan ma ko kan wanda aka gutsura aka ji shi kan kullun tilawa yake. Tilawa yake, kai an yi tsagero a duniya. A zan ko masa kan aka masa ila tilawa Qur'ani, ita tilawa Qur'ani da aka ji shi. To wa hadhihi al-aya min al-adillati ala ithbati adhab al-qabr. Ko da kuwa wani mulhidi ya ce shi bai gani ba. Wa dalalatuha zahira, nunin ayan a fili yake. Fa innahu ay qala wala nudhiqannahum min al'adhabil adana, za mu ɗanɗana masu daga ƙaramar azaba. Ai ba'adu juz'in minhu, sashin ɓalli daga gare shi, daga ɓalli daga azabar. Fadalla ala anna thamma azaban adana, wannan ya nuna mana eh akwai azaba ƙarama qabla al-azab al-akbar, wa huwa azabun nar. Walamma kanat al-izaqa min al-azabi, tunda ɗanɗana azaba ya kasance ɗanɗanawa na azaban nan al'adana fi duniya, kad la yattasilu biha al-maut, zai iya yiwa ba ta ratayuwa da mutuwa. Fa akhbara ta'ala annahu yudhiquhum dhalika la'allahum yarji'un ilayhi, ko za su dawo zuwa ga Allah, wa yatubuna min dunihi min dhunubihim, kama qala ta'ala zahara al-fasadu fil barri wal bahr. Ta'asa ta watsu cikin tuddannin duniya da rafuka, bima kasabat aydin nas, saboda abinda sakamakon ayyukan mutane. Abubuwa sun gurɓace, abubuwa sun lalace, tuddan duniya sun lalace da fitintinu, maka har bakin ruwa sun lalace da fitintinu sakamakon aikace-aikacen mutane. Liyudhiqahum ba'd alladhi amilu, don ya ɗanɗana musu sashen laifukan da suke aikatawa, la'allahum yarji'un.
ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون.
Wa man azlamu, ba wani da ifi zalunci sai dai a kai shi, amma ba a fi shi ba. Babu wanda ifi zalunci mimman dhukkira bi ayati rabbih, wanda aka rubuto masa aka tunatar da shi ayoyin ubangijinsa. Thumma a'rada anha, sannan ya banza da ayoyi. Gashi fa an rubuto dokoki daga sama, daga Allah, an aiko Ko an tado da mai karantar da su a cikinmu. Sannan ga wanda yake kara kai na kullum a tsakani, ya ɗebi na nan ya kai can, ya ɗebo na can ya kawo nan, duka shi kunnen uwar shegu ya ƙi ji. Ana jin ko wajen hukuma an fi jiwa mutumin da aka rubuta masa takarda ya ƙi bi. Ta ce ma ga takarda ana neman ka a inda ake neman ka, ka yanka takarda. Shi ba za a je ba. Kai ina jin ko takarda aka kawo ma, masinja ya zo ma takarda daga kotu, ka yi zage-zage tukuna. Ka zagi kotun, ka zagi da mai kotun da wanda suke kaza ɗin duk gaba ɗaya. Ka ce ba za ma a je ba. Sannan ka je, ina zaton akan musu faɗa ku. Ina jin sai an tambaya mai isa da aka zo maka takarda ka yi zage-zage. Dole sai an bi basin wannan. Sai dai inda yake duniya ba gaskiya ake gaba ɗaya ba. In dai ba ka da gata ka lalle sai ka raina kanka. Tunda yanzu ba shari'ar za a yi na kiranka da aka yi ba, a'a da ka ƙi zuwan tukuna. Kai waye da za a kira ka da ba za ka zo ba? An kira shugaban ƙasa ya zo. Eh, an kira shugaban ƙasa, ana ƙaran shugaban ƙasa ma. Ta ce ya zo, in ka ga bai zo ba sai lauyoyinsa sun yi amfani da dokoki, doka ta kaza ta ce, doka ta kaza ta ce, saboda haka na yanzu ba zai zo ba sai lokaci kaza. Ko takardun ba su cika sharuɗa ba, ko wane ne dai. Amma kai tsaye kotu ba ta rubuta shugaban ƙasa ana neman shi, ce ba zai zo ba. Ce maza maza ya kawo kansa daga nan zuwa lokaci kaza. To dole sai wasu sana sanai sun miƙe sun ce a'a, saboda ka'ida kaza, ai akwai doka ta kaza ta ce bai kamata a kira shi haka ba, sai wane ne, sai wane ne, sai wane ne, sai dai an kare shi. To yannan ka tuna fa Allah ne ya ce yana neman ka. Ka san ko wanda bai amsa kiran Allah ba. Kusuranta abu tunda daga kusa kusa zaka iya gano na yasa. Daga kusa-kusa wanda yake ganin shi fa ba a isa ba don yana da sai ka ga ya zama abun tausayi. To me tsammanin ka Allah? Shi yasa aka sai babu wanda ya kai zalunci da rashin mutunci da jara'a irin mutumin da aka ce Allah ya ce kaza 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 ya ce bai yi ba. Kai an gane ko ba magana an gane ba, an ji magana. Nan da magana ana buƙata ka fahimce ta tukuna me ake so a ce. In baka gane ga ce dai wallahi ban gane me ake so a ce ba. Saboda man azlama mimman dhukkira, ba wanda yafi zalunci irin mutumin da aka tunatar da hu bi ayati rabbih, dokokin ubangijinsa, gashi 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 gashi. Thumma a'rada anha. Wannan sai an je can za a gani. Za ka gani sai dai mutum bai san halin da yake ciki ba. Ba da haka wata je kai gobe kiyama na akwai kallo, sai dai ba maganan kallo, ta kanka kawai kake. Inna minal mujrimina muntaqimuna. Inna muntaqimuna, mu masu azaba ne ga masu laifi. Duk wani mai taurin kai mu masu ladabi ne gare shi. Ita wannan aya ta 22, ai la ahad azlamu wa azyadu ta'addiyan mimman dhukkira bi ayati rabbih allati awsalaha ilayhi rabbuh alladhi yuridu tarbiyatahu wa takmilahu ni'amatihi alayhi ala yadi rusulihi. Ta'muruhu wa tudhakkiruhu masalihahu ad-diniyata wad-dunyawiyata wa tanhahu 'anil مضاره الدينية والدنيوية التي تقتضي أن يقابلها بالإيمان والتسليم والانقياد والشكر. فقابلها هذا الظالم بضد ما ينبغي، فلم يؤمن بها ولا اتبعها، بل أعرض عنها Wa tarakaha wara'a dhahrihi. Fa hadha min akbaril mujrimina alladhina yastahiquna shadidan niqmati. ولهذا قال إنا من المجرمين منتقمون. To dai ma'anan babu wani daga cikin halittu da ifi zalunci, ma'ana yafi girman laifi, sai dai aka shi ba a fi shi girman laifi ba. Wa azyadu ta'addiyan, wanda yafi yawan ta'adda, don ta'addanci saɓawa Allah shine ta'addanci. Mimman dhukkira bi ayati rabbih, irin mutumin da aka tunatar da shi dokokin ubangijinsa. Allati awsalaha ilaihi rabbuhu, wanda ubangijinsa ya kawo masa su, ya iso masa da su, ima ta hanyar annabi ko ta hanyar mutumin da annabi ya karanta. Alladhi yuridu tarbiyatahu, wanda Allah na son tarbiyyarsa, gyara shi yadda zai yi amfani da rayuwarsa. Wa takmila ni'matihi, wannan dokoki yana son cikata masa ni'imominsa ne alaihi ala yadi rusulihi, ta hannun manzanninsa. Ta'amuruhu wa tudhakkiruhu, su wannan ayoyi suna masa umarni kuma suna tunatar da shi masalihahu addiniyata, gyaruwansa ta ɓangaren addini, wa dunyawiyyata, da gyaruwansa ta ɓangaren rayuwansa na duniya. Ayoyin ko dokokin wata nahahu an madarihi diniya, tana hana masa cutuwarsa ta ɓangaren addini, tunda duk abun da aka hana shi abun da zai cutu ne. Wa dunyawiyyati, da cutuwarsa ta ɓangaren duniya. Kaga nan Allah alheri yake neman sa da shi. Allati taqtadi an yuqabilaha, wanda ke buƙatar da ya karɓi wa'ancan dokoki bil imani. Da ai ya kamata ma biya zai yi, ya biya don a nuna masa alherin duniya da alherin lahira, ya biya don a nuna masa cutuwar duniya da cutuwar lahira. Sai ga jin ƙayin Allah ya zo masa da su kyauta, aka koya masa kyauta, ya kuma gane kyauta, ya yi banza da abu. Sai ka lura ai, duk wanda ya bar addinin Allah malam gashi kyauta gashi a banza, malam sai ya kaga ya shiga wani hali a duniya tun kafin a je lahira. Saboda kana an yi qabila bil imani shi kamata, wattaslimi da ba da kai, wal inqiyadi, ya bi abu, banda ya bi abun ya gama, wa shukur, ya gode wa Allah da Allah ya turo masa mai nuna masa alherin duniya da lahira. Allah ya turo masa mai nuna masa abubuwan da za su zame masa sharri a duniya, sharri a lahira. Ai ya cancanta ya gode wa Allah ne. Faqabala hadha dhalim, qabalaha hadha dhalim, wannan macucin nan sai i fuskanci wa'incan dokoki bai ziddi ma bagi, saɓanin yadda ya dace. Ya yi banza da dokokin, ya yi biris da su. Falam yu'min biha, farko dai bai ma yadda da dokokin ba. Walatta ba'aha, bai bi ba. To wanda bai yadda ba, wa ke maganan bi? Kai kaga dai masu laifi a duniya gaba ɗaya wannan shi fi duk wani mai laifi, ba a fin wannan. Ko sai dai a kai shi, in kuma kuna da wani ko kawo. Ba ma fara ko nema a nemo ya fuwa ifi wannan laifi. Dan a je a auna da wannan ɗin, a ce a'a, dai ku ce a ba da dama. A ba da dama nan zuwa gobe, zuwa a gama tafsiri.
Duk an baka lokaci ka je ka nemo masu laifi ga Allah, masu laifi ga Allah. Don ya kamata ai mutum yana sani masu laifi ga Allah, manyan manyan masu laifi ga Allah. Ba har an ware manyan manyan ayyuka ba na zunubi, kaba'ir. Ko? Ai an zauna an dubi manya-manyan laifuka wajen bakwai, a'a 70, a'a nawa ne, a'a 700 ne, ga sunan dai. Har wani biyu baya ce bayan an gama bayanin wa'ancan ce akwai wasu manyan laifuka istihana bi hannu. Don manyan laifuka manya ne, amma mutane saboda gafala yau sun raina su. Ya sake tuna da kowa dai da irin usulubinsa da zai tuna mutane. To kai kuma ka ɗauko wanne ne ya fi laifi. An ce dai babu wanda ya fi wannan laifi. Kai kuma ka shiga ka fito ka ce kai gafawa ne, gafawa ne, gafawa ne, gafa masu kaza, gafa masu kaza. In ka je ka karanto na wancan, in ka zo ka karanta wannan rayuwar shi ce kai da saura wannan kila ina gaban wancan. Baka je ka sake dubowa. In Allah ya taimaki mutum daga neman masu manyan laifuka sai ga mutum ya guji manya-manyan laifukan. Bal a'rada anha, ya yi biris da ita ne, wa tarakaha, doka kenan, wara zaharihi. Fa hadha min akbaril mujrimin. Wannan dai Allah riga ya yanke hukuncin bayanin ma'ana cewar wannan yana daga cikin mafi girman mujrimai. Sai dai a zo daidai da shi. Alladhina yastahiquna shadidan niqamati, wanda suke cancantan tsanantaccen azaba gobe kiyama. ولهذا قال إنا من المجرمين منتقمون. نعم.
ولقد آتينا موسى الكتاب فلا تكن في مرية من لقائه وجعلناه هدى لبني إسرائيل وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. إن ربك هو يفصل بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
ولقد آتينا موسى الكتاب تبس من باوى ولقد آتينا إيه من باوى النبي موسى عليه الصلاة والسلام وللتافي. Wato Allah ya tsara masa tsari, ya ba shi tsarin yadda za a gudanar da wannan duniyar. Fala takun fi miryatin min liqa'ihi, kada ka zama cikin shakka saduwa da shi. Shi ɗin nan shi ka sadu da shi a inda ka je, tunda annabi ba je Isra'i ba, sai kaga ya sadu da Annabi Musa. Har aka tattauna, aka tattauna, aka tattauna, ya mayar da shi, ya sake dawowa, ya sake mayar da shi, ce shi ne Annabi Musa ne. Waja'alnahu hudan, kuma mun sanya shi shiriya, kamar yadda aka sanya ka shiriya mai shiryatarwa. Kai shiryatarwa ne ga al'umman ka, tarbiyyan al'umman ka ne. To haka Annabi Musa a wancan zamanin din ya zama shine mai tarbiyya libani Isra'ila. Ya fafata shi isa halayen mabiya Annabi Muhammadu suna da halayen banu Isra'ila. Duk inda mugunta take to sun kai mu yabo. Shi yasa zaka ga ana kamanta masa al'ummarsa da banu Isra'ila. Ana kamanta annabcinsa da irin annabcin Annabi Musa. In ko haka ne, to ka san ko akwai aiki. Ya fafata da na nesa har Allah ya fito da shi cikin rayuwar duniya, haka ya kutso ta cikin muyam. Ya zo ya rayu, ya sake komawa.
Wata makarantar ya sake dawowa kan wata makarantar, ya fafata da maƙiya Allah, ya tsallakar da su. ‘Yan uwansa suka juye suka koma su ne maƙiyan nashi, kuma su suka tashi za su karya shi. Sun ma yi abin da zai karya shi. To ya wuce mutumin bawan Allah da an gama duk abin da za a yi, ana ta ya za a yi, ya za a yi, komai fana tafiya daidai, su kawai su ba su yadda ba dai, sai dai a zauna a shirya wani kwamiti da za a dinga tafiyar da gwamnati. Ya za a yi mutum ɗaya ne zai dinga juya su? Shi to ai ba mutum ɗaya ne ke juya su ba, Allah ke juya su. Tsari ne ake da shi. To yanzu dai Allah na neman shi akan wannan matsala. Za a ba shi tsarin da kowa bi zai yi. Shirka kake so ka yi shirka da Allah, ka yi mulki irin na Allah, to ba zai yi ba. La ilaha illallah. Shi kaɗai yake, shi ke ba da doka, shi ke halattawa, shi ke haramtawa. Amma kai ba ka da komai, bi za ka yi. Abdun anta mamlukun la taqdiru ala shay. Bawa kake. Shi kenan bayan ya tafi kwana 30, aka je halin tafiya aka mai da shi kwana 40, kafin dawo gida an yi kwamitin. An naɗa kwamiti tuni. Samiri ya shugabanci kwamitin. Ya kawo Allah. Cewa haza ilahu Musa fa nasiyahu. Haka rabu biyu ko aka bi shi. Wa'annan ba su bi shi ba. Ya sha wahala da kyar. Kasan aka ce maka yau gwamnati ta ɓarke, ɗinke ta akwai wahala, sai dai jaruwai. Sai bayan Allah. A ce ma an fara rikici a ƙasa, an warware, an kashe wancan rikicin ɗin bai da tarihi kai. Sai dai irin su Annabi Musa da irin su Abubakar Siddiq. Su ne waɗanda rikici ya taso suka kashe shi ya mutu. Bai sake tashi ba duniya. Da kaga shi ma wancan Musa Samiri ya sake jin labarinsa? Ai bai ƙara labari ba. Tun daga zo aka gama maganar na da tsawo ne, ba za mu biyo ta ba. Wanda ya santa ya santa. Ya kalle shi ce abin da kai kenan kaza kaza, to tsaya ka gani. Kafin ka je ko ina Allah ka dai bari ya ƙone shi. Kai kuma zo ka shiga duniya. Da yi masa baki ya tsine masa, daga nan ya tafi, ba abin da zai taba sai ya yi ciwo. Eh. Duk kana matsa masa ina gano ka daga nesa, in dai ka ritsa shauri ina fasha zai da fa'ida lamisasa lamisasa. Sai lokacin corona da suka yi hoton ciwo, shin da wannan corona ai tana da alaka da ciwon wancan Samiri, inda gaskiya ce. Ke cewa Annabi Musa da ga ne a ce ka sadu me yake da suna, kada kai shakkan saduwa da shi. Da haka za ka ga tsarin Annabi Musa ya so yi kama da tsarin Annabi Muhammadu, iri ɗaya na akwai bambancin gudanarwa da bambancin abubuwa. Da wannan na Annabi Muhammadu cikakke ne, shi ku wancan na Annabi Musa temporary ne. Wanda ya bi shi zai biyo bayan shi, shi kuna Annabi Muhammadu ba wanda zai bi shi. An gama tace ilimin gabaki ɗaya. Hey, an gama tacewa, an cika shi, an kammala shi. Saboda haka nan ya ce waja'alna hudan li bani Isra'ila waja'alna minhum a'imma. Muka sanya a waja'alna a'immatan minhum, mun sanya shugabanni daga cikin banu Isra'ila, bayan Allah mutanen kirki, suna da annabawa da yawa, suna da waliyan Allah masu da'a ga Allah da yawa. Yahduna bi amrina, suna masu shiriyuwa da umarnin da muka ba su. Lamma sabaru, amma fa sai da suka yi haƙuri. Makiya Allah na nan a kowace jama'a. Wa kanu bi ayatina yuqinun, wa kanu yuqinuna bi ayatina, sun sakankance da ayoyinmu, sun gamsu da su. Inna rabbaka huwa yafsilu bainahum, mahaliccinka tabaraka wa ta'ala shine wanda zai yi hukunci a tsakaninsu yawmal qiyamati fi ma kanu fihi yaktalifuna, cikin abun da suka kasance suna saɓani. To ga ayoyi guda uku. Ta farko dai Ta 23. Lamma zakara ta'ala ayatihi allati zakkara biha ibadahu. Lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ainihin ya ambato ayoyinsa wa'inda zakkara ibadahu biha, ya gargaɗi bayinsa, ya tunatar da bayinsa da wa'innan ayoyi. Wa huwa alquran. To ayoyi dai ba su ba ne ba, su ne alqur'ani. Anzalahu ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. An saukar da su wa annabi Muhammad. Zakara annahu laysa bi bada'i min al-kutubi. Sai aka kawo annabi Muhammadu ba shi da ya farko ba da saukar da littafi. Don kada ɗauka ya za a yi littafi, ya za a yi littafi, a'a, ba akan littafi za a yi cece ku ce ba, da ma littafi ana saukarwa. An saukarwa annabawan kafinsa. Wala man ja'a bihi bi garibi. Kuma mutumin da ya ce an aiko shi da littafi kuma ga littafin shi ma ba bako ba ne ba. An yi jama'a annabawa da suka zo da littafi sun ga littafin. Minar rusuli. Kaga annabi Muhammad in ya zo da littafi ba abun mamaki ne ba, shi manzon Allah ne. Ba abun mamaki ne ba, gashi gashi gashi. Faqad ata Allahu Musa alkitaba. Eh, tabbas Allah Tabaraka wa ta'ala ya bawa Annabi Musa littafi. Alladhi huwa at-taura al-musaddiqatu lil-Qur'an, wacce take gaskatar da al-Qur'ani. Allati qad saddaqaha al-Qur'an, kuma Qur'ani ya gaskata ta. Dan ba don Qur'ani ya gaskata Taurata ba, da bata cika ba, da bata zama Taurata ba. Taurata ta ba da labarin Qur'ani, shi kenan Qur'ani ce i gaskiya ne. Taurata ta ba da labarin Qur'ani. Inda Qur'ani ya ce a ba ruwan Taurata ba, ba maganan Qur'ani bai zo daga Taurata ba, shi kenan Taurata ta zama ba gaskiya ce ba. Taurata ba za ta zama gaskiya ce ba sai sun gaskatar da annabi Muhammadu tukun. Dan ko ba haka ba, ba su zama musulmai ba. Kai sa ce ainihin alati ka saddaqa alquran. Fatatabaqa haqquhuma, don haka haƙƙinsu ya zamo daidai, suka yi mutabaka. Wa thabata burhanuhuma, dalilansu ya cika. Fala takun fi miryatin min liqa'ihi, kada ka zamo cikin kokanton saduwa da shi. Ai li annahu qad tawaradat adillatul haqqi wa bayyinatuhu, dalilai na gaskiya sun zo da bayanansa. Falam yabqa lishakki wal biryati mahallun, babu saunan wani wuri na shakka ko kokanto. Waja'alnahu, mun sanya Annabi Musa na alaihi salatu wassalam ko kuma littafinsa, ai alkitabu alladhi atainahu Musa hudan li bani Isra'ila, tarbiya ga banu Isra'ila, yahtaduna bihi, suna masu shiriwa da shi, fi usuli dinihi, a asalin ɓangaren aƙidodin addininsu, wajen ƙudurewa dukkan abubuwa dai amalul qulubi, abubuwa da zukata ne masu gaskatawa, irin gaskata Allah, gaskata manzon Allah, gaskata aljanna, gaskata mala'iku, gaskata tashin kiyama, gaskata gaskata gaskata. Hada usul dinihim wa furu'ihim wa furu'uhum fi usul wa furu'ihim. Haka ayyuka kuma na yau da gobe, irin su sallah, irin ibadatu, su sallah, su azumi, su aikace aikace dai ga su nan. Wa shara'ihi, da dokoki, muwafiqatul li dhalika zaman, wanda suka kasance daidai da irin wannan zamanin fi bani Isra'ila. Wa amma hadha alquranul karim, amma wannan qur'anin mai albarka, faja'alahu Allahu hidayatan lin-nasi. Kaga wancan li bani Isra'ila, hudan li bani Isra'ila, wannan kuma fa hudan lin-nasi. Kaga wanne ne gaba? Qur'ani.
Wancan iyakacin su banu Isra'ila, shi ko wannan shiriya ne ga mutane gaba ɗaya. Baƙaƙen jin a da fararen da ma ƙarin ɗaya jinsin aljanu da nau'i. Ja'alahu Allahu hidayatan lin-nasi kullihim. Li'annahu hidayatun lil khalqi, saboda Qur'ani tarbiyya ce ga jama'a, salihun li kulli makani wa zamani fi amri dinihim, a harkokin ibadodinsu, wa duniyahum, da harkokin rayuwarsu na duniya, ila yawmil qiyamati. Wa dhalika likamalihi wa uluwihi. Wannan duka saboda cikan Alqur'ani, saboda girman darajar Alqur'ani. Wa innahu fi ummil kitab, ai yana na a cikin asalin littafi, ladaina la'aliyun, kuma mai girma ne shi maɗaukaki, Hakim. Wannan ita ce aya ta 23. Aya ta 24, waja'alna minhum, ai min bani Isra'ila, mun sajja daga cikin banu Isra'ila. Can kaga waja'alna huku hudan li bani Isra'ila. So kuma gashi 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 inda suka tafi. Kashewa za ka yi da ka ciro ta ka kashe, don ba za a daina kiranka ba har illa masha Allahu. Ka ciro ka kashe, amma afuwa. Waja'alna minhum, mun sanya wasu daga cikin banu Isra'ila nan, amin bani Isra'ila a imma yahduna bi amrina, suna masu shiryuwa da umarninmu. Ay ulama'u bishar'i, masana shari'a, masana hukunce hukunce, wa turuqil hidaya, masana ainihin hanyoyin shiriya, bi turuqil hidaya, muhtadina fi anfusihim, suna masu shiriyuwa da kansu. Eh, su ma sun shirya da shiriyar. Kamar yanzu misali a ce maka ne, yanzu ba yanzu muke maganan waya ba ko? To da tawa ta yi kuka, na miƙa na ce kashe min, to kaga wani ma dole tashi ta yi kukan aiki ko ba za ta kai kashe taka. To ni ma na kashe tawa, kakka je ka je sharhi kuwa ba ni da ita, ka ƙara da wannan na kashe ta ba ni da ita, ba a matsayin ban yi ta ba ne ba saboda ita haram ce ba, haram ba ce. In ka ɗauka ka fassara wannan, kai ka fassara da kanka, ni ban ce haram ce ba, amma a yanzu ta yi mana ƙara haram ne, ɗakin Allah muke. To saboda haka dan kaga da a ce tawa ta yi ƙara, kamar a ce dai maka malamai ne, kowa ya je waya shi kan wanda ya sake shigowa aji da waya, shikenan. Can sai ga taka ustazu, ƙarshen ta ma kiɗa ne a ciki, kwancikan kwancikan ka ɗaga ka ce ya dala ka ya kuɗi na cikin darasi sai in ji wa nan ki ka. Ha to yara ma su ma ba su haka ba. Ba sai ka ga Ibrahim ma ya ɗauko tasa ba yana shaida Allah ka haƙuri yanzu na cikin wani darasi da zan zo muna gaban malami. Ce sai ya ɓaci. To Allah ba sa haka. Shi kaga yanzu ai kaga duk mai kunya, duk wanda ya san nan ɗakin Allah na da girma, gobe in kaga ya sake shigowa da waya, to ta ɓaci, mai shaiɗan ne yi masa abun nan. Sai kai ƙoƙari ka fi ƙarfin shaiɗan gobe. In yaro ne kai, to ka yi hankali. Da ka gani akwai manya-manyan mutane a cikin na ko wanda wayoyinsa riƙe masa ake, ya fi ƙarfin riƙon wayan hannu, a baya ake riƙe masa da waya, amma kaga ya sa riga irin taka, ya sa mai irin taka, ya zo ya zauna ya sa aje da kai zai ji tafsiri. Tunda yana girmama ɗakin Allah, nan ɗakin Allah ne ya fi shi, ya nanka shi gaba ɗaya, ya ajiye wayoyin. Mai riƙon wayoyin ma ya ce masa koma gefe ka zauna, eh mun fito tukuna. Yanzu lokacin na Allah ne. To kaifi ga tsiyau banza ohi. Ko da akwai nau'in rashin sani na ga ma kalma mai tsanani sai ka yaƙuri. Amma ka kashe gobe. Duk yadda za ka yi, ba nan masallacin Kinkino ba ko duk Masallacin ka tadda su kowa na waya, kai kashe taka. Allah na can shine a nan. Kai kashe taka, ce ka na jin kunyan je gaban Allah da waya. Yau za ka gadi ma yara ma wani bai iya ɗaukan waya a gaban ogan shi. Ogan ya ogantu ya ɗauki waya a gaban shi. Bai ɗauka. In ya san zai shiga wajensa zai kashe. Ko neman shi aka yi aka neme ka ka kashe waya, ce muna gaban oga ne. Sai ce to shi kenan. Sai Allah aula bi zalika. To shine kaga magana yin
Shi mutane da Allah ya ceto da su da daraja kuma bayan su biyu abubuwa da Annabi Musa ya zo da shi.
Annabi Musa dai ko?
Annabi Musa.
Eh. Kaga suka zo suka gaskata Annabi Musa, suka zauna a gaban Annabi Musa, suka iya Taurata. Kaga suka gane ta, suka shiryu da ita. Sai aka waye gari kuma sai Allah ya damƙa ya turo musu masu musu da'a. Sai suka ci gaba da gudanar da gwamnatin su har lokacin da suka kai sun zaɓa wa Allah, gwamnatin ta rushe. Yadda ai ulama a bi shar'i wa tarqil hidayati ko muhtadina fi anfusihim. Ma'ana sun shirya da kansu. Shine wanda na ɗauko muku shi a aikace. Idan abu za a yi bai da kyau, to kai za ka fara barinsa bai da kyau. Idan abu na da kyau, to kai za ka fara aikatawa. Yanzu abu in ce to jama'a, yanzu dai kun ga an shiga wani hali. Cikin abin da muke karantawa ga kaza ga kaza. Ya kamata mun yi kaza, a aikata kaza, a aikata kaza. To ni ne awwalu man ya dafa farkon wanda zai ba da don a nuna da gaske ne. Ni ma na yi bani da abun. Da zan iya yi ni kaɗai ma da na yi shi. Amma ba zan iya yi ni kaɗai ba. Isa na ce muku to ni ga nawa, sauran ƴan uwa kowa ma ibada da shi. Fi anfusihim. To amma wannan bata taso ba. Kai dai ana nan wataran za ta taso. Yahduna gairahum, suna shiryatar da wasunsu. Bi zalikal hadai, da wannan shiryatarwa. Kaga yanzu misalin kamar mai wayan nan ɗazu yanda ta yi ƙara, shikenan sai ce ai kai mata ka ta yi ƙara. Ce to ai ba ta yi ba. Ka aula dai in za ka hana abu ka haɗu. In za ka ta aikata abu to fa ka aikata. Bizalika alhuda. Eh. Fal kitabu alladhi unzila ilaihim hudan. Littafin da aka saukan masu aka ce shiriya, tarbiyyantuwa, tsara jama'a. Wal mu'minuna bihi minhum ala qismaini. Sai aka samu masu imani da shi kashi biyu. A'immatun, akwai imamai abeben koyi, ko bi a'immatun menene? A'immatun yahduna bil amri ko bi amrillahi. Suna masu shiriyuwa da umarnin Allah. Mana abin da Allah nan ya ce shi suke aikatawa. Wattiba ko wa atba'u suna da wa mai bi amrillahi ko wa atba'u mutaduna bihi. Sai ga masu tasowa so kuma suna koyi da su. Su sun yi koyi da manzon Allah, Annabi Musa kenan ku, da abin da Allah ya umarce shi da shi. Sakamakon ɗa'a ga Allah nan sai ya sa su ma suna da mabiya, suna koyi da su. Ka yi ɗa'a ne sai ka ga an maka ɗa'a. Yadda ka ga shugabanka kuskure yake yi, to kana nan duk yaranka haka so za su gano kafi su kuskure. Kan wancan kuskure haka abu har abu ya rushe. Amma daga inda ku na farko kuka yi da'a, to za ku samu ‘ya'ya ko yara masu muku da'a. Daga inda kuna kallon shugabanku abin da yake kuskure ne, to kuma duk ‘ya'yanku, duk mabiyanku da ɗalibanku za su ga kuskure kuke yi. Ko an tafi ba za a je ko ina ba. Wannan haka yake. Yadda aka ce yau na yau suna ɓata na gaba, to za ka ga masu tasowa suna ɓata su kuma za ka samu nunki. To kuma addinin musulunci sai a hankali. Sai yasa kaga ai malamai ke wa ɗalibai nasiha, tarkul mira'i wal jidali, tarku kullu ma ahdathahu al muhdithuna.
Ba a son gaddama, a daina gaddama, a daina jidali, a daina zage-zage a kafafen watsa labarai, a daina kaza, a daina kaza. A bar duk wani bidi'an da aka kirkira a tarkata ta ajiye ta gefe guda. Muna da littattafanmu, muna da malamanmu, muna da menene mu, mun yi ittifaqi ma kuma akan su. Saboda haka nan wa atba'u muhtaduna bihi. Wal qismul awwal, kashin farko, arfa'u daraja. So ne wanda martaba su tafi girma ba da darajatin nubuwati. In ka cire darajar annabtaka, wato mabiya annabawan kenan. War risala wa hiya darajatu siddiqina. Galiban na ake samun siddiqai. Wa innama nalu hadhihi daraja al'aliya. Sun samu wannan daraja ba ɗaukake ne lima sabaru. Ka san duk wanda ya bi annabi ya yi haƙuri. Ka dubi mabiyan nan malam irin wahala da suka sha. Yanzu wani bawan Allah ke tuno mai babbansa ne fa. Yace babba ce ina jiran ka ka zo mu je mu musulunta ka je mu na ga shekaru na tafiya kai baka da riya. Dan uwan baban shi ne. Dukiyarsa da babansa ya mutu na hannun baffan nashi. Sai ce abin da za ka yi musulunta za ka yi ce to ni ba zai musulunta ba. Don haka nan yanzu gaba ɗaya har rigar da take cikin ka ban ba ni ita. Mayafinka da ke jikinka nan ba ni shi. Ya ƙwace mayafinsa da gyautansa ya bashi tsirara. Ya je tafi ka je ka yi musulunci. Don a ƙwace man shanu don ka koma karatu wannan ba abu ne mai sauƙi an shayi. Maman shi ta ɗauki gyale ta bashi. To babu inda za a kai ƙara. Ga shanunsa yana kallo, ga raƙumansa yana kallo, ga arzikin baban shi yana kallo, wan babansa ya haɗe. Shi kenan maman shi ta ɗauki ɗan gyale ta bashi. Shi kenan ya ɗaura gyalen ya ce to shi zai wuce. Ta ce to je ka Allah ya ma albarka. Shi ne ya gutsure ɗaya sai ya ɗaura gindi da shi ya ɗauki ɗan ɗayan ya yafa. Shi ne ke ce masa zulba jadai ne kakkumanta. Haka je ya haƙuri haƙuri. Kaga ai wa'annan sa samu martaba. Ku duba wancan shi yayin da ya zo musulunta kawai aka ce masa zai fita gari ina za ka ce zan bi Muhammadu. Ai sai ba zai yi ba. Kana matsiyaci ka shigo garin nan. Kai kuɗi kuma ka ƙi bin addinin mu. Za ka bi Muhammadu mu ba za mu iya barin ka ba. Wa imma ka haƙura da bin Muhammadu ka zauna ka ci arzikinka. Wa imma ka ba mu arzikin ka wuce ka bi Muhammadu. Yace au. Shi kenan ce to kuɗin suna bunne a wuri kaza. Saboda sun san ba a ƙarya su zamanin su. Suka bashi wuce suka je suka haƙa kuɗin suka tadda kuɗin kuma. Nan da yanzu ya ce sai mun haƙo su mun gansu. Suka haƙo kuɗin ya tafi ya haƙura har annabi ke cewa ni'mal bai ya aba ya haya. To ire-iren su malam an sha wahala, an sha wahala wanda duka ko sani in ana maganan wahala ne yanzu ba ta fai dawo a kwakwalen mu ba. Kaga kamar yanzu ne fa irin ranar nan da ake ranar su ta fita mu zafi. Wanda suka je aikin hajji irin wannan lokaci sun san haka. Har nama ne ake gasawa akan dutse. In ka yanki nama ka ɗora shi a dutse a irin wancan wannan lokacin irin nasu a wurin su kafin yamma ya bushe ƙayau sai ka ci abunka. Kilishi haka ake yin sa. Ba yasa ake cewa tashrik ba ayyamu tashrik. Lokaci ne da kawai nama ma yaushe ne yanzu ba ma sai an kunna wuta ba a dutse ake gasa shi. To saboda haka nan kaga wayanda suka bi wayannan mata sai sun yi haƙuri. Sun ci wahala, sun ci wahala. Aha, sakamakon wannan azabar nake tuna sai a kamo mutum a ji a shimfiɗe shi. Irin su Bilalu. A ɗauko ƙaton dutse a ɗora ƙirjinsa. Ya yi nishi, ya yi nishi, ya yi nishi kenan za ka zauna ko dai ka mutu ko ka yi imani da boka ya bi gumakanmu. Duk inda ya jiya sai ci ahad. Mana Allahu ahad. La ilaha illallah. Duk juyawa da zai juya. Ba same shi a tafke shi a tafke shi a faffasa masa baya a je a kai shi kwata. Kasan kwata gishiri gishiri ne.
Gishiri gishiri ne ya sake salo ya raunuka. Bai fasa ba, yana bin shi. Isa sun yi haƙuri kuma sun samu sakamako tun daga duniya. Sai da annabi ya ce mudun su ɗaya, mudun shinkafansu ɗaya ya fi zinariya girman dutsen Uhudu. Mudun shinkafansu ɗaya. Kai da ce kai rabi, rabin mudun. Yau da za mu ciyar da zinariya, misali yanzu ko da a ce baka masallacin nan, waiwaya ka kallo bayan mata, mata ko bayan ku kusa yake, in kuka kallo gaban ku a cika shi da dola. Ka san kuwa ƙofofin nan sun dace a sa dala a ciki, don in aka kulle ba ta fasuwa. A rufe can a dinga shirya dala sai ta taɓa sama. Sai ta taɓa sama. To mudun sahabi ɗaya ya fi wannan. Yanzu kamar aka ce maka kana da kamar masallaci na cike da dala, ai sai ka ce to daga yanzu ka a sake gina masallaci na aiki na ne. Ku dai ku shirya sallah, ku shirya karatu kawai. To ko ka ba da wannan bai kai mudun ɗaya na sahabi ba. Shi ne yanzu kake alƙalanci akan sahabbai haka zaki sahabi. Wai ka ce ya cuci annabi? Kai, malam gafala ta kai gafala. Mudun sahabi ɗaya ya fi dutsen Uhudu. Tunda dutsen Uhudu girmansa an ce ainihin daga ƙasa zuwa sama ya kai kilomita 1. Faɗinsa kuwa murabba'insa kilomita 6. To a ce maka zinari, ai zinari ko gobe ta fi dala kima. Wannan ai bai kai me rabin kilomita ko rabin kilomita bai kai ba. To a ce wanda muka faɗi ake mamaki, to don haka sahabi sunan shi sahabi. Ya ga annabi, ya ga kaza, hisa aka ce har muddin akwai sahabi to za a ci gaba da samun nasara. Suna karewa nasara ta fara kasa. Ganinsa kawai a ce yau ka ga sahabi martaba ne, zuwa ake ana kallon tsofaffin da suka ga sahabbai. Yanzu kai ka ga wanda ya ga annabi ce, shi Allah sarki, yanzu idon nan naka ya ga annabi, ce wallahi ido na ya ga annabi, har ce min kaza, ce min kaza, zuwa ake ana kallon su. Kai da a ce da sauransu in ka je umra na ai ba za ka dawo ba sai ka ga shi. Dan Allah a wani lungu ne ake zuwa a ga sahabi? Dabbara za su yi ma ko su ce ma ga sahabi suka nuna ma ba shi ne ba. Babu su sun kare. Sai dai gobe kiyama. Almar'u ma'aman ahabba. In da gaske dai kana son su ɗin nan, za a tashe ka cikin su gobe kiyama. Ai, za ka tashi cikin su. Saboda sun yi haƙuri. Sun sha wahala. Amma fa sun samu biyan buƙata duk daga duniya. Allah, mu ma ka sauƙaƙa mana binka, ka taimake mu bai ba ka da'a. Wannan shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Muna neman taimakon ka Allah akan wannan ibada. Lamma sabaru, babu shakka sun yi haƙuri. Ala ta'allubi akan neman ilimi. Anne ne ba wanda ba. Sun yi haƙuri akan su tsaya su san littafin nan da kyau. Wata alimi sun yi haƙuri sun yi zaman koyarwa. Duniyar yau ta yi ittifaƙi farkon waɗanda al'umman da ta fara bayar da ilimi kyauta a duniya gaba ɗaya al'umman musulmai. Duk ƙasar da suka shiga kyauta suke koyarwa. Ko yanzu da aka lalace, ai akwai mutumin da zaka je ka same shi, kila la Allah irin giggi wannan. Akwai malami a unguwanku yana koyarwa, yana karatun Qur'ani, yana karantar da al'umma, ka zo ka same shi ka ce malam ina yi maka albashi a local government. Albashi ce aiko Allah ya tsine wa albarka.
Ni karatu na zan saida? Hai, karatu na fi ƙarfin saida ma. Karatu da nake na yi saboda Allah ne. Na fi ƙarfin a ce za a biya ni. Da ka kai kake murna da kuɗinka. Ka zo ka ce sai na yi ma albashi a local government, za a dinga ɗiba a wata ka dinga karɓan gwai, ce kai ko Allah ya tsine ma albarka. Ni aikin da nake irin wannan zan ma biya yan kuɗinka ne zan maka saboda su? A baka shirya ba. Ai Allah ya fi ƙarfin albashi. Albashi ha kyauta ta ake ba da ilimi. Yanzu ne aka koma yadda yi za ka ce kai ba fa malamai, yan kasuwa kuke da su. Ba malamai, yan kasuwa kuke da su. Da in kana da yan kubba, in kana yan dalolin ka, ba inda ba za ka ɗauki malamin tafsiri je maka tafsiri a wurin ba. Kasan dai ba ganewa ba wai karantar da mutane je ba. Wannan dalar ka ta kai ka. Dalar kai biyu. Ba ya je da zai koyar da addinin musulunci, an samu kaza, an samu, zai koyar bayar da ci gaba da aka yi da kansa. Amma ba al'umma ke fa'idanta da shi ba. Ku tsaya ku yi ilimi na Allah. Ku tsaya ku koyar don Allah. Ku koyar don Allah. Wancan haya gaga da mun riga mun shiga iya ciki, to shiga ciki amma da niyyar satulewa. Kana yi kana gyarawa, kana yi kana satulewa, kana yi kana satulewa, ka kai matsayin kafin Allah ya karɓi ranka ka daina karɓan masu kwandala. In dai baka ba su ba, to ba ka da buƙatar nasu. Sannu sannu a kwana tashi a koma haka ta inda za a tado da al'umman da za ta dawo da daular Shehu Usman Dan Fodiyo. Ba za su dawo da albashin nan ba. Nawa Shehu Usman, nawa ne albashin Shehu Usman Dan Fodiyo? Ai ba wani daɗewa aka yi ba. 200 ne da wasu 'yan ɗorewa. A nawa ake bashi? Duk karantarwar da suka san sun karaɗe ɗaliban Shehu Usman Dan Fodiyo da suka karaɗe duk kyauta suke koyarwa. Haka nan yaushe ne aka dawo da albashin? Ba sai bayan Ingila ta zo ba. Ta kashe mana wanda ta kashe mana, ta rushe mana abu da ta rushe mana. Ta ebo tsaki sururo in ji Fulani. Su ne suka zo suka riƙe abubuwa. A tsaya koyi lamma sabaru ala ta'allumi wa ta'lim. Ba su tsaya nan ba, wa da'awatu ila Allah. Sai ku duba wani aka saka Allah ya kama mu a wannan zamani. Allah ya yi mana irin wani kamu, sai dai Allah ya mana gafara. Yau yaran ne suka biyo mu har gida. Dottawa dottijo zai ce in yi juya ce to shi har ɗa zai sa wasu mace in Allah da kai gari kaza za ka je kai karatu. Gudu yaron wani dottijo da malam da ɗansa ya mutu a rafi. Yaro ya je rafi wurin wanka je za mu ya mutu. Ya mutu aka rasa ya za a yi. Aka da kogawa aka yi masalla aka je aka gaya baban. Baban da ya zo ina cikin karatu kafin ma in kai wani wuri da zan tsaya ga tsaye sannu malam na zo maka ta'aziyya. Allah ya wa ɗanka mutuwa zan kawo wani. In Allah ya yarda ni ma makarantar nan sai ‘ya'yana sun zo sun yi karatu a nan kan makaranta. Ka yi haƙuri ba komai. Haka ya zo idan malmala mana makarantar. Makarantar ma to ya za a yi? Dan da na tashi mutum musamman ya je tun da dama kowane yaro zai zo sai mun san da zamansa. Duk yaron da ke sagada sagada baya ƙarƙashin wani babu ruwanmu da shi. Wannan ana gaya ma in kuna ganin kamar abin wasa ne za ku gani. Amma duk yaron da yake da za mu ce to kaga wane zauna kusa da wane, ya fi kusa da kai, ya fi sanin garinku, ya fi sanin iyayenka, to ku zauna ku haɗa kanku. Matsalar da tafi ƙarfin ku ku ɗauko ku kawo mana. Mu duba in zai warwaru mu warware muku, in ba zai warwaru ba mu ce to shikenan mu taro mai kuka tare. To yaran da suka zo ɗin nan ba a iya koya musu ilimin kyautar. Mu duk da ana gudun shiriri ta shiriri ta, amma ai akwai wa'inda ya kamata a duba in an je an dace kai. Wannan yadda yaron nake da fasaha, yadda yake cin jarrabawa, a yadda kullum ina makaranta, kullum ina masallaci, bai da abokai, bai da kaza. In aka zazzaɓi irin waɗannan, ana kaza a fara nuna maku su. Shi wannan ku ɗauki nauyin sa, ran da ya yanke ya koma gidan je mu yanke.
In kuka miƙe a haka, akwai alama za a ci riba. Nan ma ya fara amfani yayin ya koma can, ko nan an fara tara masa biya wa wa'annan, kai biya wa wa'annan, kai biya wa wa'annan. Ai kaga irin wannan akwai alama, alama wacce ce da za ta yi kyau, juma'a da za ta yi kyau. Daga Laraba ake ganewa. To dole ne kuna yi, kuna cikin makaranta ne fa, kuma makaranta kuke cikin ta, makaranta a cikin makaranta, makaranta a cikin, ko bacci kuke a can gidajen ku, a makaranta kuke ciki, ana kallon me kuke gudanarwa. Duk wani wanda ma yake ganin abu nan, Allah dai zai nuna yadda za a cewar ga wani fa ga abin da yake. Duk mugun abu mahama top 10 to zahir layya. Duk inda ka kai da ɓaɓɓoyewa, wallahi yau da gobe za abun zai tono. Allah zai tona abun din. Ka gyara halinka, ka daɗa dagewa. La'alla kana cikin bayin Allah da ake magana waɗanda za su zo su yi abun da muka kasa yi. Muna kallon shi, mun gan shi, ba za mu iya yi ba. Ko kuma Allah ya kawo ku yi, ku dage da karatu. Wannan magana at ta'allumi ɗin nan, wa ta'limi ɗin nan, wa da'awatu ila Allah. Akan da'awa ne nake ce muku, to mu yanzu ba ma sai mun je wani wuri ba, ga su kewaye da mu. Da suke da addinin musuluncin suke so, sun tsallako dazuzzuka, sun tsallako garuruwa, sun wuto jihohi. Sun zo sun zauna suna buƙata a koya masu. Idan ba mu koya musu ba, ba mu tsaya mun karantar da su ba saboda Allah, ai kun tabbatar da mun halaka. Iyakacin halaka. Tunda muna da abun ba su. Wal adha fi sabilihi, da cutarwa akan hanyarsa, kan hanyar neman ilimi. Kwanaki muna zaune da wasu wata yara daga ina ma ne suke, daga dubi can Sokoto suke, Sokoto ma wajen ƙarshe, cikin can wata sahara. Sun kusa 5 ko 10, ban san adadinsu ba, ba buƙatar nake zan san adadinsu ba, amma haka kawai aka kalle su a gida aka ce ku fita mana daga gidan da sauran kuɗinsu. Ce a'a, su ma mutane ne gaban kowa, haya suka karɓa, don haka ba su ta ba. Da haka nan mu je, in ma kotu ne mu je kotu. Me suka yi? Suna ma cikin azuzuwa suka fito, an ce su kwashe kayansu. Kuma kawai saboda ba su da iyayen gida. To alhamdulillah, waccan magana ta kauka da wani zo ce da Allah suna yi na. Ba komai, ba ma sai ka yi magana ba. Idan irin wannan abu dai ba dai kana nan masallacin ba, za ka je shi wata ran. Ba dai kana nan masallacin ba, kuɗi ajiye kuɗi, tara kuɗinka, gina. In ka samu gina, ka gina gida, ba an ce ne ka ba su kyauta ba, ka ba su haya. Kullum abu in ka sa kuɗi a cikinsa ka fi ganin kimansa. Wannan magana labari ne ta kau. Amma dai lokacin ya na kawai fa kowanne ne ya zo idonsa ya yi jajawur, an ce sai mu kwashe kayan. Ce ba haya kuke biya? Ce haya muke biya. Sun ce ba su buƙatar mu yau. Ce ba komai, kuma yan Najeriya ne, dole ne a baku kwana, dole ne. Ba mu san wannan dokan da zaka ba mutum haya a yanzu ka ce zo bai fita ba, ba wannan dokar. Illa iyakacin kuɗin ka suka ƙara fita. Ko shi ma akwai wani nau'in turka-turka da aka yi. To amma mu tsaya iya gaskiya da gaskiya. Saboda kanan wadda'atu ila Allah wal adha fi sabilihi, cutar da mutum wurin abin nan din. Wa kaffu nufusahum, sun tsare kawunansu an jima'iha, daga kangarewan rai. Ana rayukan nan fil ma'asi, shine ake ce kamewa. Wastirsaliha, da sakuwanta fi shahawati. Wa kanu bi ayatina yuqinu. Wa kanu yuqinuna bi ayatina, sun kasance masu sakankancewa da dokokinmu. Ai wasalu fil imani bi ayatillahi, sun kai wani matsayi imani da ayoyin Allah ila darajatil yaqin, martaban sakankancewa. Wa huwa al-ilmu tam, shine cikakken sanin abin da Allah ya faɗi gaskiya ne. Al-mujibu lil amali, sanin da kansa har mutum tashi aiki da shi. Duk sanin da bai sa kayi aiki da shi ba, ba sani ba ne ba, bai kai sani ba.
Ba yadda za ka kira mutane ku ba da dukiya a kaza ba naka a ciki, ba zai yi ba. Ku zo a je a aikata kaza ba kai a ciki. Wa innama wasalu fi darajatil yaqini, sun kai wannan martaba ta yaqini li'annahum ta'allamu ta'alluman sahiha. Sun koyi ilimi koyan nan na haƙiƙa ne. Ha, sun fi ƙarfin a saye su da kuɗi. Sun wuce kuɗi. Wa akhadhul masaila, sun koyi mas'aloli an adillatiha daga tushensu. Al-mufidati lil yaqin. Fama zalu, ba su gushe ba, suna nan ya ta'allamuna al-masaila. Suna koyon hukunce hukunce wa yastadilluna alaiha, suna kafa hujja ainihin da ita, suna kafa hujja a kanta bi kathrati dalaili. Hatta wasalu lidhalika lidhaka, har suka kai gana fa bis sabari wal yaqini tunalu al imamatu fid din. Da ka riƙe fa'ida ce. Ta hanyar haƙuri da yaƙini ake samun abun kasance mutum ya zama abun koyi. Tunalul imama, akan samu mutum ya zama abun koyi a addini. Hey, ya zama abun koyi, shi ake koyi da shi. Ba ka karanta tarihi ba, ni na yi kaza, ni na yi kaza, ni na yi kaza, ina gaya muku ne ku zo ku koyi da ni. Ce tafi wata koyi da kai. Ka yi haƙuri akan halin da kake ciki na bauta Allah, Allah ya sani. Ka yi yaƙinin abin da ke kai, to sai ka ga duniya ana neman ma tarihin ka kana boyewa. Sai ka zama abin koyi. Ba kowa yana so ya koyi da shi ba. Don haka to ba ka zama abin koyi sai ran da ka samu haƙuri irin haƙurin can da sahabbai, yaƙini irin yaƙinin can da sahabbai. To a lokacin sai ga Allah ya ɗaga ka, ba ka sani yayin da zai ɗaga ka. Ta 25 aya. Wa thumma masailun, akwai wasu mas'aloli thumma kenan. Ikhtalafa fiha banu Isra'il. Wanda banu Isra'ila sun yi saɓani a ciki. Minhum man asaba fi hadha al-haqq. A cikin su akwai wanda ya dace da gaskiya. Wa minhum man akhta khata aw amdan, wanda akhta'ahu khata'an, ya kuskure gaskiyan, aw amdan ko da gangan. Wallahu ta'ala yafsilu bainahum. Su wa'inna Allah zai musu hukunci yawmal qiyamati. Daga wanda ya kuskure don kuskure da kuma wanda yi da gangan. Daga wa'annan, tunda wanda ya wancan kuskure yayi, ya kuskure shi kuskure, wancan kuwa da gangan ya aikata, to Allah zai hukunci a tsakaninsu fi ma kanu fihi yakhtalifu. Wa hadha alquran, wannan alqur'ani ya qussu ala bani Isra'ila, yana ba da labarin banu Isra'ila, ainihin banu Isra'ila, ba'd alladhi yaktalifuna fihi, wasu abubuwa da suke saɓani a ciki, Qur'ani ya warware, sai da su kibi. Fa kullu khilafin, duk wani saɓani waqa bainahum wa wujida fil Qur'ani, sai aka samu ga amsa al Qur'ani tasdiqun li ahadi al qawlaini, fa huwa al haqqu, shine gaskiya, wa ma adahu mimma khalafahu batilun, wanda ba shi ba wannan batilu ne. Sauran lokaci ko a dai daga wannan makaran a ƙara baku bashi, amma lokacin na tafiya ai. Na. Eh, bi sabri wal yaqin ba? Eh, yaqini to za a ce bai da fasara, sakankancewa abinda ba a shakkasa. Kamar yanzu ai kana jin yaƙini kana cikin masallacin tasbihi. Eh, kaga yaƙini ne, ko ni zai maka shakka tukuna sai ka tsaya ka kalle shi ma ya ma dace ma ka yi masa magana. Ko me yake nufi shine yaƙini, yaƙinin da abin da ya kai ka yadda da shi har za ka yi aiki a kai. Eh.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.